Ko? Shi yasa suka ce murna bi amrin bi shay'in, ka umarce mu da wani abu wanda ka sani na wannan addini. Famurna bi shay'in na'khudhuhu anka, wanda mu za mu ɗauka daga gurinka annaban Allah. Kenan ba daga shugabanninmu ba, ba daga jagororinmu ba. A'a, jagorori ba sa zamowa abin koyi matuƙar ba ilimin addini suke da shi ba. Saboda duk wanda ya mai da kawai saboda mutum shugabansa yake koyi da shi, ko ina ya taka ya taka, to a cikin makanta yake koyi da shi, to zai ɓata, zai kuma yi nadama. Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah Ubangijinmu, mun yi da'a, mun yi bayayya wa manyanmu da shugabanninmu, jagororinmu, sai suka ɓatar da mu daga hanya wadda ita ce daidai. To ga yanda abin zai kasance, sai rabbana atihim azaban a rabbana dhaifaini min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Saboda haka ya Allah Ubangijinmu, ka ninka masu azaba, ka la'ance su la'ana mai girma. Saboda haka kenan wannan al'amari wanda za ka umarce mu, za mu ɗauke shi daga gurinka. Wa nad'u ilaihi man wara'ana. Idan muka kuma akan wannan abin da ka karantar da mu, mu kuma za mu je mu isar wa mutane. Wanda wannan amanan ilimi ke. Na ɗaya, ilimi baya yiwuwa ka zama malami sai ka ɗauke shi daga me? Daga malami. Sa'an nan in ka ɗauka, kar ka yi amfani da shi wajen kawai ka faɗa wa mutane abin da kake so. A'a, yadda ka ɗauki ilimin ka fahimce shi, ka isar wa mutane haka. Wanda Allah ya yi suka mummuna ga wanda zai ɗauki abu ya ɓoye ko bai isar da shi ba, ko kuma shi ya iya abin kuma bai isar da shi, ya isar wa mutane amma shi baya aiki da shi. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Saboda su a nan riwayar ta zo cewa mu yi aiki da shi mu kuma mu isar da shi ga mutanenmu. Duk lokacin da malami ya haɗa waɗannan sifa, to ya tsira. Ya haɗa sifan umarni da hani, sa'an nan ya yi aiki da su, ya yi abin da ya umarni da shi daidai gwargwado, ya hannu daga abin da yake hana mutane. To wannan zai fi kowa karɓuwa. Kenan ba daidai ba ne ka shiga babin umarni da hani da jahilci. Wannan ba daidai ba ne. Ba tare da ilimi ba ka karantar, a'a, ko kuma da ilimin, wanda wannan wanda ya kamanni da shi shine Kirista, shine mai kira da jahilci. Amma mai ilimi ya danne ilimi ya kira mutane zuwa ga son zuciya, wannan Yahudawa kenan. Suna da ilimi, sun sani, amma kuma sun karkatar da sanin. Su abin da suka yi Yahudawa, ba su canja lafazin Allah ba, sun karkatar da ma'anan ne, saboda su ne kaɗai suka kaɗaitu da littafin. So abin da suke fassara littafin saɓanin abin da yake littafin, tahriful ma'ana wa baqa'ul lafz. Amma Kirista sun haɗa guda biyu ne, saboda haka zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin suke. Sun canza lafazin, kuma sai canja lafazi kuma ya kai ga me? Dole ne ma'ana ya bi canza lafazi. Saboda haka kenan a nan wannan shine babban abin da wato wannan hadisi yana cewa, suke cewa famurna bi shay'in na'khudhuhu anka. Ko ilimi ana ɗaukan shi ne ga wanda ya cancanta. Ko wa nad'u ilaihi man wara'ana, mu yi kira mu isar da wannan abin da muka ɗauka daga gare ka ga waɗanda muka bari a bayanmu. Wara'ana mun faɗa fi zamani wal makan. Wara'ana zai ɗauki waɗanda muka baro su a garinmu, a can gurinmu kenan.
Wara'ana zai ɗauki waɗanda za a haifan mana nan gaba, mu isar masu da wannan sako, su ma su ci gaba da yaɗa shi, wanda wannan shine addini. Na ɗaya, ba su zo suka yi ba baƙere suka ce to shi kenan tun da an zaɓe mu mun je Abuja ba za mu dawo ba. Sun zo gurin annabin Allah, sun ga kuma ƙalubalen da suke fuskanta, ba su ce wa annabin Allah za mu zauna ba. Cewa suka yi mu wakilai ne kuma ka ba mu abin da za mu tafi da shi wa mutane. Wannan shine wakilci na gari. Azmansu ba su zo su zauna ba, suna zuwa gurin manzon Allah suka gaya masa buƙata, wanda wannan shine asali. Idan ka je gurin mutum, kar ka je ka baje koli, a ka faɗi me kake buƙata. Annabin Allah haka yake, in zai yi abu, in ya zo guri, abin da ya zo yi shi zai fara yi. Shi yasa suna zuwa suka ce wa annabin Allah ga bukatan da ya kawo mu, ka karantar da mu, mu kuma mu ɗauki abin da ka karantar da mu mu tafi da shi. Wanda wannan shine hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Malik bin Huwairis, yake cewa mu mun taho gurin manzon Allah wakilai matasa ko kuma shekarunmu daidai da juna. Muka zauna tsawon kwana 20 muna karatu a gurin manzon Allah. Da annabin Allah ya lura cewa mun soma gajiyawa, mun soma tunanin gida. Ta yaya? Ta inda in mun zauna hiran gida muke yi. A suwa ne yanzu suna can, suwa ne yanzu. Kaga in ɗalibi ya soma maka haka, to ya soma fita daga karatu. Sai annabin Allah ya ce musu to shi kenan, ku koma zuwa ga mutanenku, ku je ku zauna a cikinsu, ku karantar da su. Wannan shine amanan ilimi. Saboda haka man wara ana faƙala, sai ya ce annabin Allah nan take ce a ko ku dan huta mana kwana 2 tukunna. Ce a'a, nan take annabin Allah sai ya ce musu amurukum bi arba'in, zan umarce ku da abubuwa guda huɗu ku riƙe su. Wanda wannan a fannin karantarwa wato abu ne mai kyau, ka faɗa mutum adadi ba zai manta ba. Thalathun man kunna fihi, arba'un man kunna fihi kana munafiqan, thalathun man kunna fihi qad wajada halawatal iman. Idmanu li sittan admanu lakum aljanna, sab'atun yudhilluhum Allah, sab'ul mubiqat. So daga da ka faɗi adadin an riƙe, kaga idan an manta ko an yi za su ce to ai kaza kace mana ka faɗi kaza. So daga annabin Allah sai ce zan umarce ku da abubuwa guda huɗu, bi arba'in wa anhaakum an arba'in, kuma zan hane ku daga abubuwa guda huɗu. Al-imanu billahi, ina umartan ku ku yi imani da Allah. To a nan thumma fassaraha lahum, a wannan riwayar kenan. Amma bayan ce amurukum bil imani billah, ina umurtan ku ku yi imani da Allah, sai ce atadruna mal imanu billah, a wata riwayar kuma ta wuce mana kitabul ilmi. Shin kun san me nake nufi da umurtan ku ku yi imani da Allah? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani. To shine fa fassaraha, sai ya fassara musu abin da yake nufi da wannan umarni. Sai ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Na farko shaidawa lallai cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah, wa anni kuma lallai ni rasulullahi manzon Allah ne. Ko? Wa iqamis sala, to gashi nan ina umurtanku da tsayi da sallah. Wa ita'iz zaka, ina umurtanku da ba da zakka. Wa an tu'addu ilayya khumusa ma ghanimtum, kuma ku turo mani khumusin abin da kuka ci ganimansa. Ko? To wannan abubuwa guda nawa kenan? Guda huɗu ko guda ɗaya? Ina je mun yi wannan tattaunawan a baya. Ina suke guda huɗu? Aha, iqamis sala, ita'iz zaka.
Al-imanu billahi na farko. Sai iqamis sala da biyu.
Sai ita zaka na uku, sai wa an tu'addu ilayya al-khumsa shine na huɗu.
Na huɗu.
Eh, saboda waccan fassara al-imanu billahi.
To ai fassaran imanu billahi shine waɗannan guda huɗu.
Eh, duk da haka dai.
Ha, ban gane duk da haka ba.
Ai saboda ya ce zai ba su abubuwa guda huɗu.
Eh, to a nan ya ce masu imanun billah, amuru bil imani billah. Sai ce tadruna mal imanu billahi wahda? Shine ya fassara shi da waɗannan abubuwa kenan, guda ɗaya ya faɗa musu.
Guda huɗu ya faɗa musu.
To ina suke?
Su ne, ni dai ina nan a yanda na faɗa, ba da ɗauke ba.
An ƙirga cewa guda huɗu ne, amma akwai riwayar da ta zo wa saumi Ramadan, wanda ya kasance guda biyar kenan.
Sai ya ƙara musu.
To idan ya ce guda huɗu ya ba da guda biyar, lissafin ya yi daidai? Ha? Ya yi daidai? Ka ce za ka bani huɗu, zan baka 4,000, na baka biyar, sai ka saka aljihu kai shiru.
Kyautatawan kenan ma.
Na'am.
Lillazina husna wa ziyada.
Na'am. Eh.
Wata fa'ida da ka kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan iya cewa zai faɗa abu
Na'am.
Kenan.
sai ya faɗi shida ko kuma takwas. Wannan ziyada din ƙari ne akan alkhairin da manzo Allah ya faɗa.
Shikenan, lillazina hasanul husna.
Eh, wannan ba ma ga annabin Allah ba, mutum ya ce zai baka abu kaza sai ka ga ya ƙara maka. Ai zaka jinjina masa ka ce wannan mutumin karimi ne, ko ba haka ba? Saboda haka ba naƙasu ba ne. Da a ce ka ce man huɗu ka bani uku, zan je ina gunaguni, ni fa guda huɗu ya ce zai bani. Ka san wai kwanan nan ne wani ne a Abuja ya je ya yi wani abun burgewa, ya je wani babba ya masa abu. To da ya je, kafin ya shiga, wanda ya samu ya shi abin nan PN sa ya shigar da shi din, kai tsaye ya shiga gurin babban ya bashi, ya ga wani abu ne na bushara aka kawo masa, sai ya ce wa PN ka bashi. To asali shi in za a bayar irin dala 10,000 nan yake bayarwa. To a cikin gurin ya ce ya ɗauka ya bashi, ya je ya ɗauko ya kawo mashi. To da ya je sai da ya zare 1,000 a ciki. Wannan ɗin da ya fito, da ya buɗe envelope ɗin ya ga shi kuma tara ma, kamar ya tashi sama saboda murna, saboda shi bai ma yi tsammanin wani abu ba. So kaga shi kuma wannan ba halin ya dawo ya ce nawa kace a bani, tun da dai ya riga ya wuce. Amma da ya ce masa 10, ka bashi 10, ya fita ya ga tara, zai daɗe yana tunanin allai an tauye masa hakkinsa. To amma wannan bai yi tsammani ba, kuma bai san da nawa za a bashi ba. Saboda haka kenan idan ya faɗa ya ba da kasa da haka, to wannan zai nuna akwai me ba mutum ne mai cika abu ba. Amma ya faɗa maka zan baka kaza, ya ƙara maka, to wannan lalle ya cika mutum me, kamar yadda aka ce karimi. Saboda haka a nan la shakka abubuwa guda hudun daga shahadatu suka fara. Kirgin zai fara ne shahadatu Allah ila illallah wa anni rasulullah wa iqami salat wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa an tu'tu al-khums min al-maghnam. Malamai sun tattauna akan wannan abin da yawa. Suna gani tu'tu al-khums baya ciki, yana cikin ɓangaren zakka saboda dukiya ne a ba da shi. Amma dai abin da ya tabbata cewa annaban Allah ya gaya musu abubuwa guda biyar. Sai yake cewa wa anhaakum, kuma ana hane ku, ko an tu'tu min magani, wa anha ani dubba'i, kuma ana hane ku daga addubba, shine kabewa. Kabewa ɗanya da suka rarake ta, alƙar, wanda kabewa abu ne da annaban Allah ke son sa. Ya tabbata sunanun Nasa'i, hadisin Jabir, ba Jabir bin Abdullahi ba, na ji Jabir bin Atik, ya shiga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga abincinsa akwai kabewa a ciki da yawa. Sai ya tambaye shi me wannan? Ya ce wannan alƙar, muna son shi, muna yawaita shi a cikin abincinmu. Wanda ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik, wani abin nan Mahauci ko ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya kawo na abinci akwai kabewa a ciki. Suna cin abincin sai suka ga annabin Allah yana bibiyan kabewan, yana ɗaukan shi yana ci. Ma sai suka kasance sukan tara masa kabewar a gabansa. Anas bin Malik ya ce tun daga ranan nake son kabewa saboda na ga annabin Allah yana son ta. To kabewar yadda suke mata, suka rarake ta, sai su zuba ruwa a ciki, sai su zuba dabino ko inabi, sai su rufe. Da ta kwana biyu sai ta zama na ta yi mai ta tashi. Yauwa, da an sha ta sai ka dinga kallon mutum guda ɗaya ka gan shi mutum biyu, kamar yana tafiya ta kasa yake tafiya.